Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa.
Wanda suke ƙara, wato gwamnatin Kano, sun gabatar da shaidu guda uku a gaban kotun a yau, a inda mutum biyu jami'an hukumar tsaro ne na farin kaya, wato DSS, sai kuma ɗaya daga cikinsu wani ɗan sanda mai mukamin sufeto na sashen da ke yaƙi da garkuwa da mutane a nan Kano. Sai dai mutum biyun ma'aikatan hukumar ta DSS sun ba da shaidar tasu a gaban kotu ne a cikin sirri, ba tare da an ƙyale 'yan jaridu sun shaida ba, wanda kuma hakan daga baya dai an shaida cewa yana da alaka da irin yanayin aikinsu na sunkuru, ba sa buƙatar jama'a ko kuma 'yan jarida su shaida fuskokinsu ko kuma sunayensu. Kuma doka ta amince da cewa a duk lokacin da suka zo kotu za su ba da shaida irin wannan. Doka ta sahale cewa daga su sai kotu, sai kuma waɗanda kotu ta zaɓa. A inda ɗan sandan Sufeto Ubala Usman ya shaida kotun cewa yana ɗaya daga cikin tawagar 'yan sandan da hukumar ta DSS ta gayyace su, waɗanda kuma akan idansu ne aka je har waccan makaranta da ke Tudun Murtala, a inda aka tono gawar Hanifa. Ya kuma shaida cewa daga bisani bayan an je asibiti, likita ya tabbatar da cewa marigayiya Hanifa ta rasa ranta ne sakamakon guba da aka bata a cikin ruwan shayi. Kotun dai daga bisani ta karɓi takardar bayanan likita, inda ta shigar a cikin bayanin shari'ar cewa ta karɓi wannan takarda a matsayin hujja. Kazalika ɗan sandan ya kuma gabatarwa da kotu wasu wayoyin salula guda huɗu, ciki kuwa har da guda ɗaya ta mahaifiyar Hanifa, a matsayin shaidu domin dai tabbatar da tuhumar da ake yi wa shi Abdulmalik, da kuma guda uku da ɗan sandan ya ce sun gano su ne a lokacin da suke binciken yadda shi Abdulmalik ya yaudari marigayiya Hanifa har ta kai ga ya hallaka ta. Ɗaya bayan ɗaya dai an gabatarwa da kotun shaidun nune guda 10, ciki kuwa har da bajo da kuma hijabin makarantar marigayiya Hanifa, wanda ɗan sandan ya bayyana cewa sun same su ne duka a cikin waccan makaranta ta Northwest da ke unguwar Tudun Murtala, a inda suka tono gawar Hanifa da shi Abdulmalik da kuma Hashim suka haɗa kai suka binne ta. Wanda daga nan dai bayan shafe kusan awanni 7 da mintuna ana sauraron wannan shaida na uku, daga nan dai mai shari'a Malam Usman na Abba ya sanya gobe 4 ga wata domin dai a dawo ɗorawa daga inda aka tsaya. To sai dai na tambayi lauyan wanda ake tuhuma, Barista Muktar Labaran Usman Kabo, a dangane da yadda zaman kotun ya kasance, sai ya kada baki da cewa.
Yau an gabatar da shaidu uku, mun yi suka akan shaidar da suka ba da gaban kotu.
An ga yadda 'yan jarida ba a bar su sun shiga ba, me ya faru ne a wannan lokacin?
Oda ce ta kotu wanda ba a suka abin da kotu ta faɗa. Don kotu ta ce a yi kaza, dole a yi, amma mu ma muna ciki. Tunda ɓangaren biyun duk suna gurin, ai kaman kuna nan.
Kun gamsu kenan?
Mun gamsu.
Shi ma lauyan gwamnati kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, Musa Lawan, ya bayyana cewa suna da ƙwarin gwiwa, domin kuwa irin shaidun da suke da shi a hannu za su tabbatarwa da kotu wannan tuhuma da suke yi wa Abdulmalik.
Kuma yau da yardar Allah mun iya kawo shaidu har guda uku. Biyu daga cikin shaidun sun ba da shaida a yanayi na tsaro. Wannan an yi ne saboda yanayin aikinsu. Shi kuma shaida na uku, wanda ɗan sanda ne, yana cikin waɗanda suka yi bincike. Ya faɗi abubuwan da suka gano, an shigar da wasu abubuwa na nune wanda a sakamakon binciken aka sassamo wannan abubuwan, wanda suke ƙara mana ƙarfi akan ita wannan shari'a. Muna tabbatar muku da cewar da yardar Allah gobe idan aka dawo muna da shaidu wajen guda huɗu wanda za su zo su ba da shaida. Bisa ga yadda kes ɗin ya tafi, gobe za mu iya neman a bamu wata dama zuwa ko sati mai zuwa domin mu kawo shaidunmu na ƙarshe.
A yayin zaman kotun na yau dai, jami'an hukumar ta DSS da kuma 'yan sanda sun yawaita a kotun, saɓanin yadda aka saba gani a baya. Abubakar Haruna Galadanci, Premier Radio.
A gefe guda kuma, Daily Nigerian Hausa ta rawaito cewa ɗan sandan da ya gabatar da kayan shaidar aikata laifi guda 10 akan Abdulmalik Tanko a kotu, ya halarci kotu ya gabatar da wayannan abubuwa wanda yake da tabbacin cewa Abdulmalik Tanko shine wanda ya wato ainihin kashe wanda yarinya. Idan yan uwa ba su manta ba, ana ta cece kuce a yayin da shi Abdulmalik Tanko ya wato ainihin musa zargin kisan Hanifa da aka yi a baya. A inda shi Ubale Usman, wani ɗan sanda kuma shaida akan zargin kisan da Abdulmalik Tanko ya yi wa Hanifa Abubakar, ya gabatar da kayan shaidarsa ta aikata laifin har guda 10 a kotu. A ci gaba da shari'ar wacce aka yi a babbar kotun Kano mai lamba 5, lauyan gwamnati Anthony Janar na jihar Kano Musa Lawal ya gabatar da shaidu uku, wanda a ciki har da Usman a matsayin mai shaida ta uku game da wannan kisa, wanda yake PW3. Usman, wanda yake jami'in bincike ne a sashen yaƙi da garkuwa da mutane na wato ainihin rundunar 'yan sanda ta Kano, ya gabatar da kayan shaidar aikata laifin da suka hada da wayoyin salula, rigan sanyi, farin hijabi, bajan makaranta, sannan kuma da shebur da hoton Hanifa da kuɗi ₦30,300 da sauransu. Usman ya ba da shaidan cewa a ranar 4 ga watan Disamba 2021 rundunar 'yan sanda ta karɓi korafin batan yarinyar da aka bata yarinyar daga babanta marigayiya, wato Hanifa kenan. Ya kara da cewa a ranar 20 ga watan Janairu hukumar 'yan sandan farin kaya DSS ta sanar da wata rundunar 'yan sandan cewa an kama Tanko da laifin yin garkuwa da Hanifa. Usman ya kara da cewa daga bisani jami'an DSS da 'yan sanda sun garzaya inda Tanko ya binne Hanifa a unguwar Tudun Murtala a kwanar wato a kwanar 'yan Ghana, inda aka haƙo wato ainihin gawar Hanifa. Usman ya shaida wa kotu cewa shi da kansa ya tuhumi Tanko, wanda kuma amsa laifin ya kuma amsa laifin cewa shi ya aikata hakan, kuma shi ne ya garkuwa da Hanifan ranar 4 ga watan Disamba da misalin ƙarfe 5:30 na rana da yamma yayin da take dawowa daga Islamiyya, wanda al'ummar musulmi sun ga wannan bidiyo a kafan sadarwa inda yake cewa tabbas shi ya haka. Amma ya aka yi magana ta canza daga baya kuma ya zo yana musa abin da ake zargin nasa. Ya kuma ba da bayanai yadda Tanko ya ɓoye Hanifa a gidansa da ƙaruwar da ya yi wa matarsa da ƙaryar da ya yi wa matarsa cewa 'yar makabciyarsa ce ta tafi Abuja yin jarabawa na wato ainihin ɗaukan aiki a daidai wannan lokaci. Da dai duk sauran bayanai wanda ya gabata ma matan a matsayin hujja na wato ainihin ɓoye Hanifa. Alƙalin kotun mai shari'a Usman na Abba ya ba da umarnin a maida Tanko da Hashimu Isiyaka da Fatin Musa gidan yari, inda za a ci gaba da sauraron karan wato a yau Alhamis 3 ga watan Maris. Daily Nigerian Hausa ta rawaito cewa wannan zama da za a yi, Tanko da abokan aikin laifin duk sun nisanta tuhume-tuhumen da ake musu. Shin koya kuke ganin yadda lamarin zai kaya dangane da wannan ƙorafe-ƙorafe da ake yi, kama daga kan waɗanda suke tuhuma da wanda ake tuhuma? Domin wanda ake tuhuma ɗin ya dawo ya janye maganganun da ya a baya kan cewa shi ya kashe wannan yarinyar, tare da kuma zaƙulo wato ainihin gawar tata. Shi ya matsayin wancan tuhume-tuhumen, ya matsayin kuma ciro gawar nata da ya yi, ya matsayin kuma maganganun da ya a baya? Ko shin a lokacin da wannan maganganun tilasta shi aka yi, ko kuma ba yi da hankali ne a daidai wannan lokaci da aka wannan maganganun? Mai saurare ya kamata ya wato ainihin yi tambaya a wannan gaba, kuma babu wani jawabi da ya tabbata dangane da wancan nan, illa iyaka ana ta dai maimaita cewa shi Abdulmalik Tanko ba shi ya kashe ta ba. To shin a wani dalili kuma a wani wato ainihin mataki ya wato ainihin ko kuma a wani hujja ya faɗi wannan maganar? A inda masu tuhume-tuhume kuma su suke cike wato ainihin ci gaba da kafewa da dogewa dangane da cewa ko shakka babu wannan bawan Allah shi ya kashe wannan yarinyar bisa yadda lamarin ya bayyana a fili, kuma ga wasu ƙarin hujjoji da shi ɗan sandan ya gabatar dangane da wannan kisa. Al'ummar musulmi sun sha ganin irin wannan ƙorafe-ƙorafen da kuma wannan rikice-rikicen, amma ƙarshen lamarin ba ji abin da ake iya yi dangane da ganin an hukunta wanda ake zargi. Ƙasar ta riga ta juye zuwa ga wato ainihin son zuciya da kuma abin da ya shafa siyasa, a komai sai an siyasantar da shi. Karka sha mamaki ma wannan kisan da aka yi shi ma an siyasantar da lamarin, babu wani doka ko kuma mataki da za a iya ɗauka. Illa iyaka iyayen wannan baiwa Allah sai dai su nemi hakkin su a lahira. Amma ba a da niyan ganin cewa an hukunta wannan mai laifi, tunda har lauya aka bashi domin ya ci gaba da kare kansa daga wannan tuhuma da ake masa ta kashe wato ainihin wannan baiwa Allah Hanifa. Shi ya wannan zama zai kaya? Yau ne ta 3 ga watan da aka alkawaranta cewa za a tabbatar da wannan zama a ga abin da ya ture ma wato ainihin Buzu naɗi. Don haka za mu ci gaba da sauraron wannan zama domin mu ga yadda lamarin zai kaya, kuma yada abin da za mu iya yaɗawa na wato ainihin jawabai don mutane su san halin da ake ciki dangane da kashe wannan baiwa Allah. Allah ya tsare mu, ya tsare zuriyarmu.